الحمد لله القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. إن الصلاة على النبي محمد تسل الفؤاد بكالك الأخوان، صلوا عليه وسلموا وتكلموا عن أحمد الممدوح بالقرآن، وبهديه بين الأنام تحدثوا، حدي النبي سعادة الإنسان. تشتاق عيني أن ترى خير الورى، طوبى لمن سعدت به العينان. يا فوض من صلى على نور الورى، صلوا عليه بأغلب الأزمان. إن الصلاة على النبي وآله سبب لطرد الهم والأحزان. أما بعد أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 4 ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, a wannan unguwa ta Askwalaye a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehun malami Alƙadi Iyad mai suna Ashifa, ma'ana warkarwa, bi ta'arifi huquqil Mustafa, wajen sanar da al'umma haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 53 idan ya zama bugun irin nawa, in ko ya saba wato su duba faslun fasali. Wannan kuma shine majalisi na ashamaka ko kuwa waye bai san Allah ya karrama shi? To in qulta akramaka Allah, idan ka ci akramaka Allah, la kafa babu buya alal qat'i akan yin yanki bil jumlati da jumla, annahu ko gabaki ɗaya, annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa shi manzon Allah a'alan nasi qadara, shine yafi kowa wajen daraja. Dama ita kalman alƙadaru daga cikin ma'anarta dama shine akwai alƙadaru da ma'anar daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata a ce sun girmama shi ba. Shi kuma Bahaushe in wani abu ya faru sai ce wa man qaddara Allah. To ba wata aya wa man qaddara Allah. Kuma ayar ba ma maganan kaddara take yi ba. An fahimta ai? Yawa guda uku ne cikin Qur'ani. Akwai suratul Hajj, ma qadarullaha haqqa qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Sannan akwai wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. Sannan akwai alqadaru da ma'anan at-tadyiqu, kunta ta abu. Sannan akwai alqadaru da ma'anan at-taqdiru, qaddara abu. To dan haka ya zamanto shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine a'lan nasi, mafi ɗaukakar mutane ƙadaran wajen daraja. Duk wani ɗan adam da kasancewa yana da daraja da ƙima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da duk wajen wani wanda ya san ya kamata, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin wato fi shi ƙima da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine da haka za mu ga cewa wato Alfazazi cikin ishiriniya za ka ji lokacin da yake faɗa cewa duk wani mai daraja to darajarsa tana ƙasan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka za ka ji yana cewa a menene yake faɗa cikin ishiriniya, watakila na iya tuna baitin daga baya. Wani gurin za ka ji ya ce li akhmasihi fadlun ala kulli qimmatin, ga maɗankwarin ƙasa tafin ƙafar Annabi.
A gurin Allah, inda za a raba shi da manzon Allah, zaka ga bai wuce tafin kafar manzon Allah ba. Wa rif'ati himmatin, lokacin da annabi himma, tada'alatil amlaku min kulli ummatin gururan, sai ga al'ummomin duniya na kafirai, wannan ya kira wannan cewa bari a zo a yi wa annabi taron dangi, a yi masa bugu na kwab ɗaya don a kai shi ƙarshe. Ya ce gururan, saboda rudu rudu irin na shaidan. Falamma wato falamma staqbalatu, lokacin da ta fuskanci annabi, tawallati, tana ji tana kallo, haka ta koma ta juya ba. A wata magana kuma zaka ci yana cewa laqad majjadat minhu abarra mumajjadin ala kulli ma yuhdil ladar rabbi munjadid. Wato laqad majjadat minhu, haƙiƙa mala'iku sun girmama manzon Allah maƙurar girmamawa a gaban Allah. Ya ce ala kulli ma yuhdil ladar rabbi munjadin, duk abin da ake neman taimako da shi dan a girmama wani, sai da mala'iku suka nemi taimako da shi don girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yake fala qadara, babu wata daraja illa duna qadri Muhammadin. In ka cire darajar Allah, duk wata daraja to tana ƙarƙashin ƙasar darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ce tada'alatil aqdaru, su kansu darajojin suna ƙasƙantar da kansu an ƙadari sayyidi akan darajar wannan shugaban nawa. Shi yasa sai zamanto annabi shafa kulle da'in min dana kulle illatin. Da haka sai zamanto annabi ya zamanto ya warkar da kowace zuciya da take da wahala a warkar da ita. Sannan wa a'azamuhum, annabi shine mafi girman su mahallan, wajen mahalli. Wa akmaluhum, sannan manzon Allah shine mafi kamalar mutane mahasina, wajen duk wani abu da za a cika mai kyau, wa fadlan, da kuma falala. Alqadi Iyad ya ce qad zahabta, haƙiƙa ka tafi, fi tafasili, wajen yin bayani daki-daki na khisalil kamali, ɗabi'u na cika, mazhaban jamilan, matafiya mai kyan da shawwaƙani, wanda ya begantar da ni, ila an aqifa alaiha, halluwa lokacin da na tsaya a kanta, min ausafihi, daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tafsilan, wajen yin bayani daki-daki. Sai ya ce fa'alam, ka sani, nawwar Allahu kalbi, Allah ya haskaka zuciyata ni mai magana, wa kalbaka, da zuciyarka kai mai sauraron maganar da nake faɗa akan manzon Allah. To duk wanda ya zauna majalisan da ake faɗar abin da ya shafi manzon Allah, to Allah ya haskaka zuciyar mai magana, Allah ka haskaka zuciyar mai saurare. Wada'afa, sannan Allah ya ninninka, fi hadan nabiyil karim, cikin wannan annabin mai karamci, hubbi wa hubbaka, sona da nake yi wa manzon Allah, to Allah ka ninninka ni mai magana san da nake yi wa annabi, kai ma da kake sauraron bayanin da ake yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai ma Allah ya ninninka san da kake yi wa manzon Allah. Annaka ina zararta, kai ɗin nan idan da za ka yi dubi, ila khisalil kamali, zuwa ga ɗabi'u na cika, allati hiya ghairu muktasaba, ɗabi'un da ba aiki ake yi a samo su ba, wanda mun faɗa mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba aiki yayi ba ya samu ɗabi'un da ya samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne kawai ya ga dama ya ɗorawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa'annan ababan. Shi yasa wani gurin zaka ji Alfadadi yana cewa khisalut tuqa wal birru minhu, ko hulal Mustafa akrim bihi abdalul hula, yuqassiru fi halqawl minna wa ingala, huwa al-akhir al-ma'dud fi al-fadl awwalan, tabaraka rabbun kammala al-majd wal ula li afdal mab'us bi akram millatin. Sai ya ce khisalut tuqa wal birru minhu tu'allimat, wa shir'atuhu ahaya shara'i'a kull quddimat, banaha wa qad wa kana qad afat wata haddamat, tamamu nizamin lin nabiyyin tummimat, bi ayatihi ayatuhum fastaqallati. Sai ce tahadda bi tawfiqil ilahi lidinihi, wala waha illa min safa'i yaqinihi, walamma atahu rabbuhu bi aminihi, tala ala abal qurbishri fawqa jabinihi, wa sahha gamam rahat mustahillati sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce hulal Mustafa, ɗabi'un wannan ko sifofin wannan annabin zaɓaɓɓen Allah, Akarin bihi, kai me kai girman waɗannan ɗabi'un, afdalul hula, su ne mafi kyawawan sifofi. Ya ce yuqassir fi halqaulu, maganan mu ta taƙaita minna daga gare mu wa ingala, ko da kana ganin mun yi maganar da ta shafi annabi da yawa. Sai ya ce huwal akhirul ma'dudu, shine ƙarshe a wajen lissafi, wajen aikowa, amma wa fil fadli awwalan, amma a wajen falala a wajen Allah shine farko kuma. Sai ya ce tabaraka rabbun, albarka ya tabbata ga Allah da kammala majda, wanda ya kammala girma, wal ula da ɗaukaka, li afdali maba'usin, ga mafificin wanda aka aiko, bi akrami millatin, da addinin da yafi kowane addini a duniya. Sai ce to tunda haka ne, daga nan ne sai zamanto khisalut tuqa, duk wata ɗabi'a ta tsoron Allah, wal birri da nagarta, tu'ullimat, za a koye ta ne minhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shari'atuhu, shari'ar manzon Allah da ta zo, sai zamanto ahaya ta rayar da shari'a, shari'o'in da quddimat, wacce ta gabaci shari'ar manzon Allah. Sai ce banaha, da annabi ya zo ya gina shari'a, wa qad kanat afat, bayan da shari'a ta riga ta tsufa, kai wata haddama ta ma rushe. Sai ce tamamu nizamin lin nabiyina, shi annabi ciko ne na zirin tsarin annabawan nan da tummimat, wanda aka cika. Tunda wani hadisin annabi ya faɗa ya ce inna masali, misali na, wa masalal anbiya min qabli, da annabawan da suka zo gabanin ni, sai ce ka masalin rajulin, kaman wani mutum ne, bana baitan, ya gina gida, fa ahsanahu wa atqanahu fa ajmalahu, ya kyautata gidan, ya tsara shi, ya ginu. Fa ja'ala an-nasu yatufuna wa ya'jabuna lahu, mutane idan suka zo suka kewaye gidan sai su ta mamaki, sai su ga gida kankararre ya ginu, illa labinatin fi zawiyatin min zawayahu, sai wani guri da ya kamata a kawo bulo a saka ginin ya gama cika. Sai manzon Allah ya ce fa ana labinatu wa ana khataman nabiyina, ni ne wannan bulan, ni ne da ni ne ginin ya gama cika. Shi yasa kanan kaji ya ce tamamu nizamin lin nabiyina tummimat. Da haka ayatuhum, ayoyin annabawa, wato a ya zamanto fastaqallati, ta samu tsayuwa ne bi ayatihi, da ayoyin da Allah ya aiko manzon Allah da su. To shi yasa sai ya ce tahadda, annabi ya shiri ne fa bi tawfiqil ilahi, da tawfiqi daga wajen Allah, wato lidinihi, zuwa ga addini. Shi yasa wala wahayi, ba wani wahayi da Allah zai wa annabi illa min safa'i yaqinihi, sai daga tsantsar yaqininsa. Walamma atahu rabbuhu, lokacin da ubangijin annabi izo masa bi aminihi, da amintaccensa na sama, tunda akwai aminin sama shine mala'ika Jibril ko, sai Allah ya zaɓa aminin sama ya kawo mu aminin ƙasa wahayi. Tala'ala qabil bashri fawqa jabinihi, sai ga haske yana abin nan a saman goshin annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da za mu gani ba da dadewa ba, lokacin da alƙadi ya zai zo yana faɗa maka ga yadda siffar annabi take, annabi kaza ne, annabi kaza ne, annabi kaza ne. Shi yasa ya ce wasaha gamamur rahatil mustahillati. To har ya zo inda zaka ga yana ta faɗa cewa wato takannafahu hifzul ilahi wa saunihi wa ta'ayiduhu fi kulli halin wa aunihi, wa mimma bihi qad khassahu Allah kaunuhu tanamu uyunul gafilina wa aynuhu bima shahidat fi layliha qad takhallati. Cewa takannafahu hifzul ilahi, tsarewa ta Allah ta kewaye annabi, wa saunuhu, da kuma kariyar Allah, wa ta'ayiduhu, da kuma ƙarfafawa Allah, fi kulli halin, a cikin kowane irin hali, wa aunuhu, da kuma gudunmawar Allah. Kai ka san cewa lamarin manzon Allah akwai gudunmawar Allah a ciki. Wa mimma, daga cikin wato qad khassahu Allah bihi, abin da Allah ya keɓance annabi da shi, kaunuhu, kasancewar annabi tamamu uyunul gafilina, wato tana idanun waɗanda suka rafkana za su kwanta su yi bacci. An gane, duk wanda ya kwanta ya bacci a cikinmu, zuciyar ta yi bacci, idan ya yi bacci. Amma wa ainihu, idan annabi, qad takallati, ita ta riga ta wofinta, ba ta bacci.
Saboda mai bima shahidat fi lailiha, saboda abin da take gani a daranta, sai ya zamanto idanun annabawa wato saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gani. Shi yasa dan ka gane ba ɗaya kuke da shi ba, kai ko a masallacin nan bacci ya ɗibe ka yayi nauyi, aka tashe ka baka san ina kake ba, to ba alula. Amma manzon Allah in ya kwanta bayan sallar isha'i muƙaddara, in bai tashi sallar dare ba sai asuba, in ya ga dama yana iya tashi kawai ya ja mutane sallah, sallallahu alaihi wasallama. An fahimta yi? To shine sai yake cewa idan nazarta ila khisalil kamali allati hiya ghairu muktasabin, wacce ba muktasaba bace, wacce ba aiki ake yi a samu ba. An fahimta ai? To sai ce fi wa fi jibillatil khilqati, da kuma wato ɗabi'a ta halitta, wajadtahu, zaka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ha'izan, ya tattaro li jami'iha, ga baki ɗayanta, muhiɗan, sannan ya kewaye bishatati, da abin da yake watsatse na mahasinaha, ababen kinta, abin da yake in yana watsi wanda za a tattaro, duna khilafin, ko saɓani babu, baina naqalatil akhbari, tsakanin waɗanda suka naƙalto hadisai. Lizalika, ga wannan ne, bal qad balaga ba'daha mablagal qat'i, wato sashenta ya kai matayin kacewa wannan magana ce wacce take ainihin wato yanki. Shi yasa wata maganan Alfazazi da ya tashi sai ya ce wa hal ba'da masarahu limaulahu gayatu, inda bayan tafiyar dare da manzon Allah akwai wata kololuwar daraja da annabi yake nema. Yana zaune a turo mala'ika Jibrilu daga wajen Rabbul Izzati can. Ka san ko kai ne yanzu aka ce an turo private jet daga Bila a ɗauke ka, ana karatun nan aka ce ga jirgi can ya faka daga Bila aka turo a ɗauke ka. Shugaban ƙasa ne ya turo ce a ɗauke ka. Yanzu nan za ga an zo ana neman alfarma. To shi ubangijin shugabannin ƙasashe na duniya da na yanzu ne ya turo ya ce a ɗauke shi, kuma wanda aka turo shi ne mala'ika Jibrilu, wanda saurin da mala'ika yake da shi ya wuce duk tunanin da ɗan adam yake da shi. Saboda abin da masana suka ce, saurin da mala'ika yake da shi ba maganan iska ake ba, hatta haske mala'ika ya fi iska haske sauri. Saboda in kana so ka gane haka, yanzu ku duba ku gani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce Allahu ya tawaffa al'anfusa hina mautiha, Allah shi yake ɗaukar ran lokacin mutuwar ta, wallati lam tamut fi manamiha, da wacce ma bata mutu ba a cikin baccinta, Allah ne ke ɗaukar ta. Amma mun san ba Allah ba ne ke zuwa da kanshi ya ɗauki rai, mala'iku ne ke zuwa ko hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriqun. Idan ɗayan su mutuwa ta zo, manzannin mu za su zo su ɗauke shi, ba sa sakaci. Idan mala'ikun nan da za su zo ɗaukar rai, akwai shugabansu shine malakul maut. Wal yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum. Allah ya ce shi yake ne saboda duk wata rai da kaga an ɗauka, shi ke ba su umarni ya ce su. Amma da Allah baka taɓa mamaki ma ya ake a jihar ku kaɗai, a lokal gamman mabambanta da ƙauyuka mabambanta, a ce lokaci ɗaya ana mutuwa haka? Ya ake? Kuma mala'ikun dai su ne, malakul maut ɗin dai shine dai shugabansu, ba kowace jiha da kowace ƙasa da wani mala'ikan mutuwan da aka naɗa a nan ya aiki ba. Dala ba kai baka mamaki a ce a daidai lokacin a mutu a Najeriya a lokal gamman, a ƙauyuka, a mutu a Nijar, a mutu a ina. Dala ba za ka yi mamakin ya ake wannan aikin ba? Eh, to tazaran fa da ke tsakanin daga sama ƙasa zuwa sama ta ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya sani. To amma za ka ga cikin ‘yan sakanni mala'ika Jibrilu, in Allah na so a wani abu, cikin ‘yan sakanni in aka turo shi daga saman sammai bakwai, daga can ya jiro ƙasa. Ba za ka yi mamaki ba? To wannan faɗan saƙon fa mai irin wannan masifar bala'in saurin shi aka turo, aka ce ya ɗauki annabi ya tafi da shi. Da ya zo Sai da aka zo aka turo Buraka zuwa Baitul Maqdis, aka tara annabawa, manzon Allah ya musu limanci a can, sannan aka ɗauke shi aka tafi sama da shi. To shine Alfazazi yake cewa hal ba'da masarahu li maulahu gayatu. Yanzu dan Allah, bayan wannan gayyatar da aka yi ma annabi, aka ce ya zo, Allah na gayyata shi, aka yi je ya dawo, bayan wannan tafiyar ta dare da aka yi, akwai wata ƙololuwar daraja da annabi ke nema a gurin Allah bayan wannan? Sai ya ce to huwa al-abdu haqqan. To shi manzon Allah da kake wani, duk da wannan alaƙar, bawa ne na Allah da gaske. Qarrabatu inayatun, kulawa ce ta Allah ta sa ya samu wannan matsayin. Sai ya ce nihayatuhu, ƙarshen ƙololuwar darajar da annabi ya samu, lam taktasibha bidayatun, ai ba farko ba ne ta nemi wannan matsayin. Ko a farkon rayuwarsa ne da ya taso yi wani aiki da wani kumaji da Allah ya naɗa shi abin da ya naɗa shi ya ga dama, ko Allah ne ya ga dama. Shi yasa ya ce idan nazarta ila khisalil kamal allati hiya ghairu muktasaba, wannan ba muktasaba bace. Sai ya ce bidayatuhu lil mursalin nihayatu hum shubu husnan hawlahu wa huwa al qutb. Bidayatuhu, farkon matsayin da annabi ya samu, nihayatun shine makurar ƙarshe lil mursalin, ga ragowar manzannin Allah. Wato matakin da annabi yake da shi na farko a matsayi a gurin Allah shine ƙarshen matakin da kowane annabi ya ƙure. Shi yasa yake cewa humu shuhubu, ragowar annabawan su ne wato shuhuban, humu shuhubu husnan, su ne wato taurari wajen kyau, haulahu, gefen annabi, huwal qutb, shi annabi kuma shine shugaban su gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine sai yake cewa amma suratu, amma surar manzon Allah, wa jamaluha, da kuma kyanta, tunasibu, tana dacewa da a'da'ahu, gaban annabi, fi husniha, wajen kyanta. Sai ce faqad ja'at al-atharu sahiha, hadisai ingantattu sun zo, wal mashhuratul kathira, da wa'in suka shahara da yawa, bidalika, da wannan, min hadisi Ali, daga hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kare shi da yadda, wanda mun san cewa Sayyidina Ali kanin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya taso gidan annabi, manzon Allah ya riƙe shi. An fahimta ai? Yawwa. Wa Anas bin Malikin, da Anas dan Maliku, shi kuma Anas ya zauna yawa annabi hidima shekara 10. Mamar Anas dan Maliku, Ummu Sulaimin, ita ce matar da sadakin ta na kowace mata tsada har kiyama ta tsaya, tunda ita ce ta yadda da Abu Ɗalha da ya zo ya ce yana son ta, sadakin auren tsakanin shi da ita, ta yadda ya musulunta shine sadakin auren. Da haka duk wata magana da wani malami zai faɗa maka ya ce maka wai sadaki yana da ƙaranci, da haka ɗaya daga cikin dalilan da malamai suka bayar, suka ci yadda kuka yadda sadaki a sama bai da yawanci, to shine dalili na a ƙasa bai da ƙaranci. An fahimta ai? Saboda haka ko yanzu wata ta ce ta yadda, wani ya zo ce zai musulunta, ta sa sharaɗi, ta ce sharaɗin musuluncin yadda zai musulunta za ta aure shi, wala in aka ɗaura aure ya yi ko bai yi ba? Ya yi. To annabi zai abu ka zo ka ce kuma bai yi ba? Wai wani da aka kawo wasu ya ce wa wannan ya keɓanci zamanin annabi ne. Sai na ce to me ya asali wajen aiko annabi? Na ce ai al'asalu shine at-ta'assi bihi, shine koyi da manzon Allah. Saboda Allah dama ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da kyakkyawan asali, ba a cewa abu ya keɓanta ga annabi shi kaɗai sai an samu dalilan khususiyya ne. Da wannan ne yasa malamai suka rubuta al-khasa'isu, ababen da suka keɓanci annabi shi kaɗai. Saboda a wannan janibin na daga ciki auren mace sama da huɗu, wannan manzon Allah kaɗai ya keɓanta. Saboda haka ba yadda za a yi a ce to ita ce mama Anas ɗan Maliku. Sannan wa Abi Huraira, da Abu Huraira, wanda babban ɗalibi wanda ya kwankwaɗi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal Barra bin Azib, da Barra bin Azib, wa Aisha Ummul mu'minina, da Nana Aisha uwar mu'minai. Yawa, uwa ce amma ta mai imani. Yawa, za ku ji yan Shi'a na cewa Ummul mu'minina, za ku ji suna faɗa, amma abin da suke nufi wallahi ita ce uwar mu'minai ce, amma ita ba mu'minar ba ce. Malam, ai malam, mutane ba su san Shi'a ba, wallahi mutane ba su san haɗarin Shi'a ba.
Da strategy na Shi'a, farkon abin da ɗan Shi'a yake so ya shigo jikinka, farko ku yadda cewa su musulmi ne. An gane? Kuna amintuwa da cewa su musulmi ne suka shigo cikinku, to kafin ku an kara sun yi ɓanna. Wannan magana da wannan ya je ɗauko na maganan haɗa kai shine abin da Laraba suke cewa taƙari. Kafin ya yi wasu sun riga shi, kuma sai da suka dawo suka yi dana sani. Eh? Sai da suka dawo suka gane cewa maganan taƙarib a samu kusanci a haɗa kai, abinda 'yan Shi'a suke so a haɗa kai su mai da mabiyanku 'yan Shi'a, ba wai magana ba ce ta addini ne a gabansu. Wai yau hatta kai ga a kujeran Malam Abubakar Gumi, wani abin yana ban mamaki, wasu ga wani ya zo ce wai ana hassada ne, wai ana so a ƙwace masallacin ne. A to kai a kujeran Malam Abubakar Gumi a ce maka an zo ana ƙoƙarin barrantar da Khumaini, ana cewa wai maganan Kashful Asrar, wai CIA ta America ita ce ta rubuta littafin. Dan Allah, Malam Abubakar Gumi ya ma addini hidima ko bai ba? Ya rubuta littafi ko bai ba? Ya CIA bata canza littafin Malam Abubakar Gumi dan ta mai shari? Sannan da ya je da aka canza CIA, ai a ƙa'ida in na ce an canza littafin wane, wanda suka ce an canza ya kamata su bani asalin kwafin littafin shi. In na zo sai in yi bayanin ce to asalin kwafin littafin gashi, ga kuma wannan wanda aka yi, wanda aka yi ƙare-ƙare. Da wannan littafin na Khumaini da Bukhari da Muslim, suwa suka fi muhimmanci a gurin musulmi? Ya aka yi CIA dan iyayensu ba su canza Bukhari da Muslim ba? Dan Fodiyo da Allah ya yi rubuce-rubuce a nan ƙasa ko bai ba? Ya kai CIA ba su zo sun canja rubuce-rubucen da ɗan Fodiyo ba? Yau fa a kujeran Malam Abubakar Gumi wai ake ƙoƙarin a nuna wai ayatul lahi Khumaini, wai maganan zagin sahabbai, wai sharri aka mai. Kuma ga murya fa muna sawa ta Zakzaky yana cewa Allah ka tsine ma Abu Sufyan, Allah ka tsine wa Muawiya. To shine muka ce shin nan dai ƙasar ba a taso ana la'antar Abu Sufyan da Muawiya ba ko? Wannan dalilin ma yasa ake sa ma yara sunaye a wannan yankin Abu Sufyan da wa Safiyanu da Muawiya, ana sa ko ba a sa? Saboda ba a taso ana zagin su ba. Amma ga Zakzaky yana cewa Allah ya tsine ma Abu Sufyan, Allah ya tsine Muawiya. Sannan ya zo ya ce Allah ka tsine ma farkon azzalimi, wanda yana nufin Abubakar. Allah ka tsine wa Sani Umar, Allah ya tsine wa Salisu. Wai tare da haka mutumin nan ishafawa idan sa toka, ya ce wai duk da haka wai shari aka yi Khumaini, wai kuma ba dama kai magana. Saboda kawai yanzu na rantse muku da Allah, maganganun da 'yan Shi'a suke faɗa kan sahabbai, inda za a zo a yi su akan Malam Abubakar Gumi yau, duk inda hankali wani ahli sunna yake a Najeriya sai ya tashi. Amma kuma wai sanda muke wannan sai kaga wani ya zo yana cewa wai Allah ya ƙara mai lafiya. Eh, saboda haka mun tuttura mu wanda abin ya shafa. Yawwa, maganar Shi'a, hatta abubuwan da kuka ga ya fara kawowa cewa wai mu ma Ahlus sunna wai mun kasance da muna zagin Sayyidina Ali. A fa kujerar Malam Bakar Gumi ake cewa wai Ahlus sunna an yi lokacin da suna zagin Sayyidina Ali. To da haka ya zamanto ba magana ba ce, wala shi hasu yake karanta. Yanzu maganar da ya ɗauko yake ƙoƙarin alaƙanta shi'ar jiya da shi'ar yau, ya nuna duk ɗaya ne. Magana ce ni na san littattafan da suka yi rubutu akan wannan, kuma littattafan Shi'a ne. Sannan dama duk wanda ya sani kafin wannan lokacin ya san shi da sukal malaman hadisi, wala siyama dama Bukhari da Muslim. Duk wanda ya sani ya sani. Saboda haka Allah ya ara mana lokaci. Shi yasa ɗazu na ɗauko Kitabut Tahara na Khumaini, na ce in ka ce nan CIA ce ta rubuta, to shi kuma wannan littafin nashi ne, kuma ba wani ɗan Shi'a da ke musu. Yau inda za a kalli wata daga cikin matan Malam Abubakar Gumi ko manya-manyan ɗaliban shi da aka san yana da alaƙa da su, sai a ce to su yanzu najasa ce, amma ba najasa ba ce hissi wacce ido ke gani, najasa ce ta ma'ana. Sai a ce to duk da su najasa ce ta ma'ana, to amma kuma gara najastuwar kare da alade da su. Lala yanzu in aka faɗa ma Malam Abubakar Gumi wannan maganan, aka ce Malam Abubakar Gumi najasa ne, Amma shi najasa ce ta ma'ana, ba ta ganin ido ba. Amma kuma sai an gama sai a ce gara najarstuwar kare da alade da Malam Abubakar Gumi. Da Allah ya ahli sunna za su ji. To haka fa Khomeini ya lissafa, ya ce ka Aisha wa Talha wa Zubair wa Muawiya wa ashbahihim. Da ya gama lissafuwa sai ya tafi ya ce wa in kanu akhbatha min al-kilab wal khanazir. Amma tare da haka mutumin nan ya shafa ma idansa toka ya ce wai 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 shari aka mai. To me yake nufi? Ai shi yasa tun farko kaga mun yi sauri mun farga mun ce to so ake fa a ja mutane zuwa ga shi'anci ba. Wallahi abin da ake so kenan. To mu kuma tun da ba su yadda da musuluncin Abubakar da Umar, wallahi ba za mu taɓa yadda da musuluncin su ba. Yau wannan shine. To shine sai malam yake cewa wa ibn Abi Hala wa Abi Juhaifa wa Jabir bin Samara wa Ummu Ba'abadin wa ibn Abbas wa Ma'arid bin Mu'ayqib wa Abi Tufail wal Adda Khalid wa Quraym bin Fatikin wa Hakim bin Hizam wa ghairihim da wasunsu, wato radiyallahu anhum, min annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah ya kasance cewa shi annabi kana azharar launa, cewa manzon Allah yana da ainihin wato hasken launi. Ina fata an fahimta. Zahara ba daga nan ba ne aka samu abin da Allah ke cewa zaharatul hayatid dunya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da azharar launi, yana da wato hasken wato launi. Ina fata an fahimta. To haka hasken manzon Allah yake. Sannan aja, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da baƙin ido, wato sidik. Ba a cewa, sun ce idan baƙin ido ya shafi annabi ba a cewa baƙin ƙirin, sai dai baƙi mai sidik. Saboda idan Bahaushe kaji ya ce abu ya yi baƙin ƙirin, to baƙin ƙirin a wajen Bahaushe yana da matsala. To shi idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baƙi sidik ne, sannan baƙi wulik ne, ba baƙin ƙirin ba ne. Kamar yadda Allah ya faɗa matan aljanna ya ce wa hurun in, ita ce matar da idan ta yake baƙi sidik, baƙi wulik, sannan sai fari sal, fari kal, fari fat ya zo ya ratsa cikin wannan baƙin. To kuma ka san duk yadda ko matar hurul ne take kuwa, ai ba za a haɗa idanta da idan ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallama. To a aja baƙin idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama baƙi sidik ne, ba za a ce baƙin irin ba. Sannan an ja'a, annabi yana da yalwar ido, ba 'yan ƙananan idanu yake da shi ba, 'yan matsi-matsi. Sannan ashkala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da abin da ake ce masa ashkala, shine abin da ya shafi wato a jan farin da yake da shi, jan da yake da shi, sannan akwai fari a jiki. Ka san akwai wanda zaka ga zai yi ja gabaki ɗaya ko yayi mai ko yayi fari gabaki ɗaya. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farin da yake ɗauke da shi tare da launin sirki na kuma mai na ainihin wato ja tattare da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka sai ya zamanto ahdabal al-ashfari. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da cikakken gashin gira wannan, sannan ablaja, sannan wato launin annabi launi ne fari, sannan azajja.
Kalmar da ka fassara yanzu, wannan kalmar ashkala.
Ok, to wannan ashkala a cikin idanunsa akwai wata jijiya wacce take ja, wacce take fitowa, wacce ke nuna alaman ta cewa wannan wanda ka gan shi da wannan jijiyar ja a ido sadauki ne, jarumi ne, shine ashkala. Sannan ablaja, sannan launin annabi launi ne fari, sannan azajja, an gane ko? Sannan wato a azajja shine a Me suke ce ma azajja ne? An gane? Wanda ya zamanto wato yana da maɗankwarin gashin gira shine azajja. Sannan a ƙana, sannan yana da gashin giran kuma bayan ya ɗankware, sannan wato a ya zamanto madaidaici ne gashin giran wanda bai yawa dobu wanda zai yi munin da yana buƙatar sai an yi mai, sai an rage. Sannan aflaja, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da wushiriya. Sannan mudawwar alwajhi, sannan fuskarsa ta yi mudawwar, an gane, mai kewaye ce amma ta fuskan tsawo bayan kewayayya ce. Wasu iljabini, sannan goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da yalwa. Sannan kassan lihiyati, manzon Allah yana da cikakken gemu. Kaga masu sukar me? To su waɗanda suke wannan magana za ga sanda za su soki khawarij sai su ce ai suna ajiye me. Kaga manzon Allah ma shi ma kassan lihiya ko shi ma yana da cikakken me, cikakken gemu. Da haka asali in ba lalura ba bai kamata namiji a ce yana aske mai ba gemu. Sai kuma wanda Allah ya su shagiri, wanda za ka ga kaman aski ba suke amma ba aski ba suke ba, halitta ne haka Allah ya yi su. Shi yasa a wancan lokacin Nana Aisha idan za ta yi muƙaddima wani lokaci takan ce alhamdulillahi alladhi zayyana rijala bil lihya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙawata mazaje da gemu. Ku duba ku gani yanzu an yi lokacin da fa wai a gida ɗaya wai ba dama uba ya ajiye gemu ɗaya ajiye gemu. Wai sai ce wallahi ba za a yi gemu guda biyu ba, ko dai ka yi me ko ka aski, amma a ce kai gemu ni gemu to ba zai yiwu ba. An gane? An gane? Sannan cikin binciken da aka yi, kun san cewa sun ce daga cikin fa'idar da ajiye gemu yake da shi, yana daga cikin abin da ke sa idan ɗan adam ya zamantu ya yi nagarta a duniya. Sannan ku duba ku gani mafi yawancin wanda suke ta kwashewa in babu lalura, don mun ce lalura shine yanayin yadda muka samu kanmu a daulolin da muke rayuwa wanda ba na musulunci ba. Tsarin nake magana, tsarin. Amma idan ka je Saudiya, ina ruwan ɗan sanda ko soja da sai ya aske mai gemu? Masu aski ma in ka zo ka ce su aske maka gemu za ce a ina, haramun ne, shi ya aske ma gemu ina bai. Sun samu wannan tarbiyyar. To shi yasa muke jan hankali, an gane, masu sukar gemu koda da wasa ne su bari. Ai kwanaki za an san akwai wata 'yar ishara da na yi kuma na kawo dalili. Shi yasa za ku ga Ƙur'ani ya yi ishara cewa Annabi Haruna yana da gemu. Sanda aka samu waccan matsalar, Annabi Musa kafin ya je miƙati ya dawo suka koma bautar ɗan maraƙi, ba ya ce yabna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si ba. Dala inda yana bai da gemu zai ce da Allah kaka kama gemu na. So a gane cewa maganar gemu sunna ce ta annaba, dan gashi Alqadi Iyad ya faɗa a nan gurin ya ce kassal lihiyati, manzon Allah yana da cikakken mai gemu. Yawa, a daina sukar gemu. Yawa, duk wata sifa da ka sani a duniya ana iya yin a samu inda za su siffantu da ita, amma kuma da wata fuska. Idan an tashi wanda ya siffante shi da wata sifar shi za a soka, ko asalin sifar da take mai kyau ita za a soka? Shi za a soka. Yanda Allah ba ana sa kot a sata ba, kaga ana kyamar masu, kaga ana masu kot. Dan wani ya sa kot ya cuta shikenan, dai aka gama wani mai kot sai a ce to shi ma dan iska ne, mutumin banza ne. Da Allah kaga ai wannan hukuncin. To me yasa sai a ɓangaren masu addini ne in wani ya siffanta da wasu sifa ta kamala ya yi cuta, saboda kawai haushin da wasu suke ji na addini sai su hukuntawa, sai su hukunta kowa da wannan sifa ɗin. Da haka manzon Allah kassal lihiya yana da cikakken wa, yana da cikakken gemu. Da haka in Allah subhanahu wata'ala ya baka dama, gyara shi, daidaita shi, ka dinga shafa masa mai ko kuwa. Amma abun bakin ciki zaka ga mutanenmu ba su dawo suna ajiye gemu ba sai lokacin da suka ga mawaƙa Suna ajiye gemu, sannan suka dawo suna ajiye gemu, ba don ko 'yan ƙwallo ko ba don koyi da manzan Allah ba, sai don koyi da waɗannan mawaƙan da suke so ko waɗannan 'yan ƙwallon da suke so. Kaga shattana tsakanin wanda ya ajiye gemu don son manzan Allah da kuma wanda ya ajiye gemu don son wani ko a duniya suna da bambanci. An gane? To sannan sadaru tamla'u sadarahu, sannan gemun da tana cika ainihin wato ƙirjinsa, sawa albatni, sannan wato da ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wato cikinsa daidai suke, ma'ana ƙirjin madaidaici, sannan cikin manzon Allah madaidaici. Bai ajiye tumbi yayi ko kuwa da ka gan shi kaga alaman ya malam ya ci kuɗin makami ko? Shine sawa albatni was sadari, ga gemu saboda cikakke ne ya saku haƙƙirji sallallahu alaihi wasallama. Sannan sawa albatni was sadari, da ƙirjin manzon Allah da cikin samad da a daidaita suke. Sannan wasi as-sadari, sannan kuma ƙirjin annabi yana da yalwa hissan wa ma'anan. Hissan in kaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana gani za ka gane irin ƙirjin nan ne na mazaje sadaukai. Sannan kuma wa ma'anan shine abin da annabi yake ɗauka. Dama Allah ne ya ce alam nasharaha laka sadaraka, ba mu muka yalwata ƙirjinka ba. Wannan alam ɗin istifham ne ta ƙariri da ma'anan ƙad, alam da ma'anan ƙad sharahana laka sadaraka, tabbas mu ne muka buɗe maka wa ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabi ya ɗauka da aka samu duk shugaban da ba shi da yalwar ƙirji wallahi ba zai iya ɗauka ababen da manzon Allah ya ɗauka ba. Saboda shi karimin mutum shine wanda ake masa abu ya samu damar ramawa, ya kawar da kai, ya ƙi ramawa. To kuma an wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa da dama irin wannan. Yanzu ku duba ku gani, da aka zo Uhudu a cikin sahabbai aka kashe mutum 72. Akwai Mus'ab bin Umair, akwai baban shi sai da na Hamza. Bayan an kashe shi, shi fa an ji mai ciwo a ranar, aka karya masa haƙora ruba'iyya, aka sumar da manzon Allah a gurin. Yana kallo aka yi wa baban shi musula, aka sassare masa gaɓoɓi. Manzon Allah ya ci alwashin cewa wallahi in ya samu dama sai ya yi musula irin yadda aka yi wa ɗan uwan mahaifinsa musula. Da Allah ya tashi ai cewa in aqabtu fa aqibu bi misli mami wala in sabartu. Dan Allah wanne manzon Allah ya haƙuri yayi saboda me yalwar ƙirjin da annabi yake da shi. Tunda Allah ya ce amma da za ku yi haƙuri, da haƙurin ya fi, sai manzon Allah ya ɗauki abin da ya fi sallallahu alaihi wasallama. Da maka azimal mankibaini, annabi yana da girman kafaɗa, dakhmal izami, sannan yana da manyan ƙasusuwa, abalal adudaini, sannan yana da ƙarfin gaɓoɓi, wazzara'aini, da damtsan hannu, wal asafili, da ƙafafu. Sannan rahabal kaffaini, yana da yalwar tafin hannu, shi ma hissan wa ma'ana. Hissan da kakan na hallin zaka san akwai yalwa. Ta fuskar ma'ana kuma shi kaɗai ke iya maka kyautar da ba wani ɗan adam da zai iya maka a duniya. Zaka shi ke kyautar da ba a yin talauci in yi maka ita. Da haka manzon Allah ne ya faɗi maganar da tun da ya faɗe ta har yanzu da nake kan kujeran nan ba a sake samun wani ɗan adam a duniya ya sake faɗar ba. Ya ce wanda ya mutu yana da dukiya to ta iyalansa ce, amma wanda ya mutu ana bin sa bashi ko ya bar dai'a iyalan da babu wanda zai iya riƙe masa, annabi ya ce a zo bashin za mu biya masa, sannan iyalan za mu ɗauki nauyinsu sallallahu alaihi wasallama. Sannan walƙadamaini, da yalwar tafukan ƙafafu, sannan kuma wato sa'ilal atrafi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai tsayin yatsu ne. Sannan anwaral mutajarridi, al mutajarrid shine inda rana ya taba. To inda rana ya taba zaka samu annabi mai hasken gurin ne. Sannan ba Ba nurul mutajarrid, anwar, mafi hasken inda rana ta taɓa. Galibi zaka ga idan mutum ya sha rana ba koɗewa yake yi ba, ya zama koɗa'u. A hadisin da annabi rashin lafiya na ƙarshe wanda ya ɗauki kwanaki, Anas ɗan Maliku yana faɗa, ya ce wallahi kwanakin da annabi saboda tsananin rashin lafiya bai iya fitowa sallah. Ya ce kun san a al'ada idan mutum ya rashin lafiya in ya fito ya kamata ya mune ku? To lokacin da annabi ya bayyana gaban sahabbai bayan rashin lafiya, maimakon rashin lafiyan ya sa annabi muni, kuma rashin lafiyan sai ya sa manzan Allah kyau sallallahu alaihi wasallama. Daƙiƙal masrubati, sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai siririn gashi ne wanda ya kai daga nan ƙirji zuwa cibiya. Sannan a daga ƙarshe sai ta raba atal qaddi, kai dai manzon Allah bara a faɗa maka mai madaidaicin tsayuwa ne. Laysa bitawilil ba'ini, annabi ba dogo ba ne zankal, an gane, tun walal qasiril mutaraddidi, sannan ba gajere ba ne wada sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma zalika, tare da wannan, falam yakun, annabi bai kasance ba, yumashihi ahadun, wani yana tafiya tare da shi, yunsabu ila tuli illa talahu. In annabi yana tafiya kuma da wanda kake ganin dogo ne, sai ka fara hango annabi kafin ka hango shi, an gane. Rajul sha'ari, sannan annabi gashinsa wato a taje yake. Idan tarra, idan manzon Allah ya buɗe bakinsa, dahikan imurmushi, iftarra, zaka tsammani ya buɗe bakinsa ne an misli sanal barqi, zaka ɗauka wal hasken walƙiya ne sallallahu alaihi wa sallama. Lala ana faɗar irin waɗannan sufofin akan annabi, ta yaya ba za ka ji kana ƙaunar manzon Allah ba? Eh, ta yaya? To shine yake faɗa, yake cewa wa an misli habbil gamami, za ka ɗauka kwatankwacin ƙwayar girgije ne, tunda ai girgije akwai wanda yankin shi za ka ga fari ƙal ne ko. Idan ta kallama, idan manzon Allah ya yi magana, ru'ya akan hango kan nuri, kai kaman haske ne, ya kharuju min sanayahu, wanda yake fita daga wushiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A hasanan nasi qunqan, manzon Allah ya fi kowa kyan wuya sallallahu alaihi wa sallama. Laysa bi mutahhamin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ainihin wato mai nama ba ne wanda yake sakwab sakwab. Ka kusan akwai naman da yake a sake ku, to ba haka naman jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ba. Da haka wasu sun faɗi cewa sakwab-sakwab ɗin nan shine. Sannan fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a kumbure take ba. Sannan wala mukalsamin, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ainihin wato a an gane ba gajere ba ne wanda ba an gane ba gajere ba ne wanda yake akan ce mukalsamin shine ba mai gajeriyar haɓa ba ne sallallahu alaihi wasallama. Mutamasikal badani, jikinsa a ɗaɗɗaure ike. Sannan darban lahami, sannan kuma naman jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama madaidaicin nama ne. Qala al-barra, barra'u ya ce ma ra'aitu, ban taɓa ganin ba, min zilin matin, ma abucin gashi. Limma shine gashin da mutum yake da shi wanda yake sakkowa daga kunne zuwa kafaɗa. Fi hullatin hamra, a cikin shiga ta asin da asin. An fahimta ai, an gane. Da haka hullatin hamra shine shiga ta asin da asin, shine shigar da mutum zai yi sa tufafi guda biyu, ɗaya ya sa iza gyautu, ɗaya isa mayafi. To ban taɓa ganin mutumin da zai yi shiga ta asin da asin ba a hasana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kai manzon Allah kyau. Abu Huraira ya ce ma ra'aitu shay'an, kaga wancan ya faɗi wani ɓangare ne ko, shi kuma Abu Huraira ya ce kai ban taɓa ganin wani abu a duniya ba a hasana min rasulillahi, wanda ya kai kyan manzon Allah. Ya ce ka anna shamsa tajri fi wajhihi, wala za ka ɗauka rana ce ke gudana a fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa ai Hassan bin Sabit ya gama magana cewa ahsanu minka lam tara qattu aini.
Mafi kyanka dai ni kan ido na bata taba gani ba. Wa ajmalu minka, mafi jamalaka, lam talidun nisa'u, mata kan ba su taba haifarsa ba. Sai ce kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. An halicci manzon Allah ya kuɓuta daga kowane irin aibu. Kamar annabi fa sai da ya faɗa ma Allah ga yadda yake so a halicce shi, sannan Allah ya yi shi aka fa, sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce a wa idza dahika, idan manzon Allah yayi dariya, ya tala'ala ko ya murmushi, wato haske yakan bayyana fil judur, a cikin bango. Inda annabi zai kalli bangon nan in yana murmushi, da aka ga haske yana bayyana jikin bangon, sallallahu alaihi wa sallama. Wa an Jabir bin Samura wa qala lahu rajulun, wani mutum ya ce kana wajhun nabi sallallahu alaihi wa sallama, fuskar annabi ya kasance misal saifi, kaman kan sakali. Mun san takobi ai in aka ciro shi daga cikin kuban shi, ai da ka ga yana walƙiya ko? Faƙala, sai ce la bal a'a, misal shams wal qamari, kai hasken manzon Allah ya fi haske da ya fi rana da wata. Wa kana mustadiran, sannan ya kasance wato yana fuskar annabi tana da da'ira. Wa qala Umma Ma'abadin fi ba'd ma wasaf fathu bihi, Umma Ma'abadin cikin abin da ta siffanta annabi da shi ta ce ajmalun nasi min ba'idin, idan ka hango annabi daga nesa ya fi kowa kyau. Wa ahlahu, mafi daɗi, wa ahsanuhu, mafi kyau, min qaribin, in yana kusa da kai ko magana zai yasa. Wanda Allah ya musu arziki suka saurari maganar annabi, wallahi sun saurari magana mafi daɗi ta hanyar karatun Ƙur'ani da wani abubuwa. Amma ka san abin da yake rabo ne haka, ga wasu ƙiri-ƙiri suna ganin annabin nan, amma wallahi haka Allah ya kaddara suka ƙin imani da shi. Ka gani? Wa fi hadisi Ibn Abi Hala ya tala'ala a wajhuhu, fuskar annabi yakan yi haske, tala'alu alqamari, kaman hasken wata, lailatul badr, lokacin da wata ya cika ya zama ɗan daren 15. Wa qala Ali fi radiyallahu anhu fi akhir wasfihi lahu, a ƙarshen siffantawa annabi da yi, ya ce man ra'ahu badahiyatan, wanda ya ga annabi a karan farko, habahu, zaka ji manzon Allah ya cika ka da kwarjini. Idan baka taba ganin manzon Allah karan farko kuka haɗu da annabi, zaka ga manzon Allah ya maka kwarjini. Wanda ka in ma ka taho da wani abu ne, sai kaga ka fasa, sai ka ga ba za ka iya yi ba. Sai ya ce wa man khalatahu, wanda kuma yayi cakuduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'arifatan, ta hanyar sanin annabin, an kai mu'amala da shi, ahabbahu, wallahi sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muka ce Allah bai tsaya yana ta bayani wa cewa wai a so annabi, saboda ai wanda bai zama isasshe ba shi ake tsaya ana talla ana cewa a so shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya fi ƙarfin a tsaya ana talla ana cewa a yi me a so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya fi ƙarfi. Shi yasa Alfazazi wani gurin zaka ga yana cewa lahu khuluqun azbun wa birrun wa wasilatun wa sabrun ala jahalil jahuli wa muhlatun wa wajhun kama lahat min ash-shamsi jumlatun. Sai ce bahiyun, annabi mai kwarjini ne, sannan ko mai banƙaye ne mai kyau, sannan mahibun, mai kwarjini ne. Lam tu'ayinhu muqlatun minan nas illa shabahu ru'bu wato wal hubbu. Idan dan adam baka taba cin karo da annabi ba, wallahi sai kaga kwarjini da soyayyar manzon Allah ta lulluɓe ka. To shi yasa sai da na Ali a nan gurin yake cewa ya qulu na'ituhu, wani mai siffanta annabi yana cewa lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, kafin sa ban taba ganin kwatankwacin sa ba, bayan sa ban taba ganin kwatankwacin sa ba. To shine alqadi ya ce wal ahadithu, hadisai, fi basti sifatihi, wajen siffanta maka ya siffar annabi take, mashhuratun, ta shahara, kasiratun, tana da yawa. Fala nutawwilu fi sardiha, ba za mu tsawaita maka wajen bujiro da hadisai da yawa ba akan siffar annabi. Wa qad iktasarna, mun taƙaita, fi wasfihi, wajen siffanta annabi, nukata, wani ɓangare na ma ja a fiha, abin da ya zo a cikinta, wa jumlatan, sannan da kuma wani jumla, mimma fihi kifaya, abin da yake akwai isuwa, fil qasdi ila al matlubi, a cikin manuf abin da ake nema. Wa katamna hadhihi al fusula, mun cika wannan fasalin, Bi hadithin jami'in, da hadisi wanda ya tattaro. Lidhalika naqifu alaihi hunaka insha Allah. Da haka malam ya ce za mu tsaya a nan in Allah ya yarda akan siffar manzon Allah. To mu ma tunda malam alfaza wannan alqadi ya tsaya a nan, to mu ma za mu tsaya a nan da izinin Allah. Ko ba gaskiya ba? Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yi mana arzikin haɗuwa da annabi gobe alƙiyama. Allah duk abin da za mu yi, Allah kada ka haramta mana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gobe ainihin wato alƙiyama. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, yau dai in ba ku manta ba muna 4 ne ga watan Sha'aban. Yanzu Ramadana bai kai kwana 30 ba, sauna kwana 20 da wani abu ne. Ga wanda Allah ya ara mai, Allah ya ara mana lokacin. Saboda haka muna da azar, hatta karatun da muke yi gobe a Khalid bin Walid. Bana Malam Shaibu, ku sanar da su ba karatu gobe. Daga wannan karatun na yau, duk wani majalisi da muke mun doka ma guduma, mun tashe shi sai bayan sallah. Amma dai karatu ba dai na zai ba. Wanda duk suka saba bibiyan mu ta kafar yanar gizo, to su ci gaba da za mu dan ci gaba da karatuttuka gwargwado. Su muna da uzurrurruka, an san ga Ramadana, ga binciken tafsiri da waye da waye, to dole sai ka takaita wani abu sannan wani abin yake yiwa. Da aka kusanar da su duk wani karatu daga yau ɗin nan mun doka mai guduma, shi ma kowa an tashi ko kuwa Allah ya sa mu dace. Saƙon da nake da shi saƙo ne guda uku wanda zan rufe karatuna da su. Saƙo na farko, ‘yan uwa, mun san halin da ake ciki a yanzu. Shi kuma ɗabi'ar ɗan adam ɗabi'a ce ta dama. Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. Halu'a ba shi ba ne tsananin raki. Daga ciki shine idan masahu sharru, in shari ya samu ya taraki. Amma wa idan masahu alkhairu, in alheri ya samu ya hana kowa, ya ɓoye bayan ƙofa, ya ci ya cinye kayan shi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Shi fa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala, ya fa saki. Wasu da ya sakuwa a cikin mu ne suka riƙe suka ƙi saki, ba haka ba ne? To wannan dalilin ne yake sawa ka ga a wani abin da zai taimaki mutane da shi ya riƙe, shi kuma Allah ya sako mai. Na ba da misali jiya karatunmu na ɗan fudu, na ce ana cewa ba kuɗi ba kuɗi. Ka zagaye garin nan da inda ake wani ƙwalan da makwalashe, wata yar dankali mai daɗi nan arish da ƙwai, wani ɗan kifi nan, wani ɗan nama nan, wata fura nan, wani balangu nan, wani tsire nan. Billahi lazi za ka samu mafi yawanci hallayi ake a gurin ana cinye abincin, bai ma isan mutane. Tsakaninmu da Allah haka ne ko ba haka ba? Eh, to ya kamata wanda suke da shi su dinga taimakon waɗanda ba su dawa ba su da shi. Kuma yanzu mafi yawancin mu yanzu inda za ka ɗauko hoton mutum shekara 5 a baya ko 10 ka kara da yanzu, wallahi za ka ga yadda yake shekara 10 a baya ba haka yake yanzu ba. Ya canza, ya ɗan hau, ko ba haka ba ne? Amma kuka ya yi wa mutane yawa, wani lokaci kukan na gangan ne. Sannan ababen da in rayuwa ta canza ba su zama dole ba, kar a mai da su dole. A gane tsarin rayuwa, in ka ganka a sama to Allah ne ya ɗauke ka ya kai ka sama. Ran da ya ce ka sakko sai ka ce to na gode. Dama shi ya kai ka sai ya ce dawo ƙasa, sai ka dawo kamar godiya. To amma rigimar da wasu ke ɗibowa, Allah ya kai ka sama, wata rana kuma ya ce ka sakko, ka ce shi kuma Allah bai isa ba, ba za ka sakko ma. An ɗibo rigima ko ba ɗibo ba? An ɗibo. Muna jan hankalin mutane, an ce wai akwai ƙungiyar ƙwadago da wane ne 'yan makaranta wai za su yi zanga-zanga sun ba da dadda a halin da ake ciki a Najeriya. Ba a taɓa yin zanga-zanga ba 95 cikin 100 ta zama alheri. Ko da an yi zanga-zanga an ce maka wata ƙasa an samu natija, bai wuce 5 cikin 100 ma. A ƙa'idar musulunci in abu ya zamanto amfaninsa kaɗan ne, cutarwarsa ta fi yawa, to baka halatta wa mutane shi saboda wannan amfanin kaso 5.
Yanzu ba giya ba Allah ya ce fihi ma da jiya da tata ba ya ce fihi ma ismun kabirun ba wa manafi'u me, amma wa ismuhuma akbaru me. Haka Allah ya ce a cikin giya da tata akwai amfani. Dan wani lokacin an yi tata wani zai cinye kuɗin wani, wanda ya cinye kuɗin wani ya samu amfani ko bai samu ba? Ya samu. Wani lokaci wanda ya sha kayan maye zai ji kamar sarki yake, ya samu amfani ko bai samu ba? Amma Allah sai ya ce wa ismuhuma akbaru, saboda abin da ke ciki na matsala ya fi amfanin, da haka Allah ya ce haramun ne. Da wannan yasa ganin ya faru can, ya faru can, ya faru can, ba yadda za a yi a halatta wa mutane zanga-zangar da za ta zo ta kai zuwa ga rusa ƙasa. Haka duk wani malami da ya ba da fatawa ya ce wai saboda rayuwa ta yi tsanani a fito, ku ce shi ya fara fitowa ya shiga gaba. In ma za a watso ruwan zafi to ya babbaka hadda ku. Sannan ku fahimci wani abu, galibi idan ana maganan ma'aikata a Najeriya wanda suke ƙarƙashin aikin gwamnati, idan za su yi yajin aiki asalin suna yi ne saboda ku jama'ar gari ko saboda kansu? Saboda kansu suke. Wannan sai sa zo su ce a rufe muku kasuwa, a rufe muku banki, a rufe gidajen mai. Yanzu da Allah can kwanaki da aka ce an ƙara mai, ba sun taso rigi-rigi kamar za su yi yajin aiki da gaske ba? To duk wanda shi ma aka sha kwana da shi, shikenan kuma sai sa ku a kwana. Inda kun fita kun tada ƙura kun ɓata lokaci, to shikenan. Da haka hadisin ba ma guje yanzu ake wa iyaka wa iya da kanka. Kada mutane wallahi su je su shiga zanga-zangar da za ta kai zuwa ga a zo a durƙusar da ƙasa, mutane su shiga halin da ya mafi halin da ake ciki a yanzu. Wallahi muna wa mutane nasiha su guji wannan. Abu na biyu bayan wannan shine, na yi magana jiya da shekaran jiya. Wannan magana tana da muhimmanci saboda akwai abin da muke hasashen nan gaba zai iya tasowa. To shi kuma abu idan kana hasashen zai taso, to tun bai taso ba ya kamata ka dinga wa mutane hannunka mai sanda. Akwai wato maganar abin da ya shafi sanatocinmu na arewa. Na faɗa nake suna iya ƙoƙarinsu ga wanda ya sani yanzu suna da shugabanci. Kun sa akwai lokacin da Bahaushe ya ce dole ƙanwan naƙi ko? To akwai lokacin da abin da Laraba suke cewa wai da kulli madaratin nafi'a. Abu ne zaka ga ya zo yana da cutarwa, amma kuma a daidai lokacin kuma yana da nashi amfanin. Ba za ka gane haka ba sai an maka bayani. Yanzu maraici a rayuwar ɗan adam matsala ne ko ba matsala ba ne? Matsala ne ko? A yanzu ba nan yanzu duk muna faɗar siffofin manzon Allah ba, amma ya aka yi Allah da yake da mutum ɗaya ɗayan da a sama da ƙasa bai da kamarsa ya kashe mai uba tun kafin ya zo duniya. Ya zo duniya da shekara 6 ya kashe mai uwa. Kai ya aka yi ya batta ka uwar da ubanka kuka girma tare da su, amma ya ɗauke na annabi. Wannan abin a ɓangaren annabi sanda ya taso cutarwa ne gare shi ko ba cutarwa ba? Ma'ana abu ne mara daɗi. Ba ina nufin cewa dan ka san tunda akwai masu juya magana, yanzu nan wani matsayaci sai ya cutar, sai ya datsi magana ta, sai ce ka gani ya ce wa Allah ya cutar da annabi. A'a, ina nufin abu ne mara daɗi dan kada a je a juya min wa magana. Wannan dalilin yasa kaga Allah da kansa ya ce alam najidika yatiman, ba mu same ka kana maraya ba muka tattaro ka maka yi maka mai makoma. To me hikimar taso da annabi wannan yanayin? Saboda zai fuskanci wata gwagwarmaya ne in bai taso a irin wannan yanayi ba, rigimar da zai ɗauka ta duniya nan gaba wallahi ba za ta ɗauku ba. Sannan dan Allah ya sa gatancin annabi, maraicin annabi ya zama gata ga kowane maraya a duniya. Shi yasa ya ce alam ne jidika yatiman, ba mu saye ka kana maraya maka tattaro ka maka yi maka makoma ba. Wannan shine. To dan haka sai ya zamanto a ƙarƙashin wannan suna iya ƙoƙarinsu akan abin da ya shafi maganar yankin nan da matsalar tsaro. In kuna so ku gane haka, lokacin da matsalar Nijar nan ta taso, dan Allah sanatocin nan ba dukkan su haɗuwa suka yi ba cewa ba su yadda ba, in dai sai da sa hannunsu a matsayinsu na 'yan majalisu za a kai wa Nijar hari.
Ba su amince ba, kuma babu ranar da za a kai wa Nijar hari. Ko kun san cewa gudunmawarsu da matsayin da suka ɗauka na cikin abin da ya taka rawar da tuntuni ECOWAS ta riga ta ƙaddamar da hare-hare a kansu tun kafin ma ita Nijar ɗin ta ci ta fita daga ECOWAS ɗin? Wannan sun ba da gudunmawa. Sannan wanda ke bibiyar abin da ke faruwa a majalisa, akwai sanatan da a nan yankin ya tashi a majalisa ya ce lallai yana da buƙatar motion ɗin da ya kai cewa ya kamata lokaci ya yi da waɗannan bodojin da aka rufe a buɗe wa mutane bodojinsu. Akwai wannan. Saboda haka cikin abin da zai ba ku mamaki, mu daina ɗaukar cewa wato mutane baka san mutum ba, baka yi mu'amala da shi ba, baka yi alaƙa da shi ba. Yanzu ba abin da muke ta fafutuka a kan shi ba addinin nan. Eh, na rantse maka da Allah, a cikin sanatocin nan akwai wanda yanzu in na baka labarin abin da yake yi wa addini, wallahi sai ka ji cewa akwai wanda daga yanzu cikin wata 4 zuwa 5 zuwa yanzu, akwai wanda in na baka labarin cewa ga hidimar da ya ma addini, watakila har ka bar duniya tsawon rayuwarka ba za ka iya yi ba. Ya sa an kafa kwamiti. Eh, lokacin da ya fahimci cewa ana samu kaga wani Bafulatani ne ko Bahaushe an ribace shi, ya yi ridda, ya fita ya bar addinin Musulunci. Da ya kalli irin waɗannan matsalolin a wannan yankunan namu, ya sa aka kafa kwamiti, ya ɗauki nauyin kwamitin. Duk inda ya ji labari ga wani riddantar da shi aka yi, aka fitar da shi addinin Musulunci, in dai za a mai da'awa ya saurari da'awar da gudunmuwar shi, wallahi sai an dawo da shi Musulunci. A ina faɗa maka, cikin wa'atannin nan, billahi allazi, ni na san mutum sama da 200 da aka dawo da su addinin Musulunci. Kai mai kai ma addinin? Kai kana nan zaune kana cewa ba su da imani. Eh, ni wannan fa ba labari ake bani fa, ni na sani, ma kana hadisan yuftara. Kuma wallahi tallahi sanata ne daga cikin sanatocin nan namu arewan nan. So irin waɗannan bayan Allah suna buƙatar addu'a tamu lokacin da suka tasa addini gaba, suna masa irin wannan hidima. Allah ya sa duk abin da ya tasa a gaba a rayuwarsa da ire-iren waɗannan. Yanzu akwai sanatan da na sani kwanan nan ya ɗauki nauyin yara wajen guda 100, ya biya musu kuɗin makaranta a jami'o'i daban-daban, kuma kowane wata ana aika musu da kuɗi har su gama karatun. So irin wannan sanatan da zai zo yana irin wannan aiki, yana hidima ga addini, na cikin haƙƙin da yake da shi a kan mu ma shine mai masa addu'a akan Allah ya sa duk abin da ya tasa a gaba na muƙami a rayuwar shi kada ya feluwa, saboda in ya feluwa al'umma ta yi hasara. Ko ba gaskiya ba? So saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sa daga jiha ya sanata ya wuce a jihar da yake, duk muƙamin da ya tasa a gaba. Allah ya wannan shine addu'ar da muke buƙatar mutane su ci gaba da yi. To ana cikin wannan yanayin haka sai aka samu wasu mutane sai kawai suka zo, saboda suna ganin wasu daga cikin sanatocin nan ba addinin su ɗaya da su ba, sai suka zo suna jefa musu tuhuma, suna cewa wai akwai sanatocin da suke promoting ɗin harkar bandit. Ku ji fa, harkar me? Suna wato ƙarfafan harkar ta'addanci. Alhamdulillah, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari kuma na kowane ɓangare, don sun fito sun ɗauki nauyin bayani da kansu cewa su a iya saninsu ba su san wani sanata a arewa ba da yake taimaka ma harkar ta'addanci a Najeriya, ba su sani ba. Sannan ita wannan ƙungiyar an samu waɗanda suke ba addinin wato addini iri ɗaya, su ma sun fito sun faɗa a nan majalisin, za ku zama shaida, lokacin da aka kai harin nan ko kuma aka yi kuskuren harin nan na Tudun Biri ko ai a nan gurin akwai wanda sun so su yi amfani da mu mu faɗi wasu kalamai akan Janar Christopher Musa. Muka ce ba za mu faɗa ba ko da addinin mu ba ɗaya da shi ba, saboda Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. To in ana samu wanda ba musulmi ba a Najeriya, in abu ya faru yakan kau da kai ga cewa eh, wane musulmi ne, amma abu da ya faru bai kamata in jingina mai abin da bai da alaka da shi ba. Ko kuma kai musulmi ne, wancan ba musulmi ba ne, Bai kamata ka jingina mai abin da bai da alaƙa da shi ma. Za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? Za a zauna lafiya. To alhamdulillah an samu sun yi ƙoƙari akan wannan ɓangaren. Daga ƙarshe, ita wannan ƙungiyar da take rara gefe wajen raɓa mu wasu sanatoci ko wani sanata abin da dan su mai sharri bai da alaƙa da shi, kamar yadda jami'an tsaro suka ja hankalin mutane wajen yaɗa jita-jita. Mu dama a addinin mu mun san muna da in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To mu ma muna tofin alatsi ne, muna Allah ya wadai Allah tir da su wannan jita-jita da suke yaɗawa da wannan labaran banza, kuma su fito su janye waɗannan kalaman nasu. In ba haka ba za mu ci gaba da tofin alatsi ne. Sannan yadda ba su fito gefe ba ta gefe suke, mu ma yanzu muna yi ne ta gefe. Ran da suka fito gaba gaɗe, mu ma sai mu fito masa gaba gaɗe. Yawa wa in uttun uduna tana nan. Wannan shine kawai. Da haka muna roƙon Allah daga ƙarshe ‘'yan uwa mu ci gaba da yin addu'a. Wannan ƙasar ba abin da zai warware mana matsalolinmu sai yin addu'a da kuma komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda kake ganin ka kama, wallahi kyautata zato ne kawai. Asalin abin yana gurin Allah. Na dai san a Najeriya ba za a taɓa sake yin wani shugaba ma wanda mutane suka mai kyakkyawan zaton mafita na gurin shi irin wancan shugaban da ya gabata. Haka ne? An ba shi gudunmawa ta kuɗi. Maganan ta lokaci da aiki ita wannan ba a magana mako eh? Dala kowa bai sa ran ba cewa da ya zo shikenan an fita. Da ya zo me ya ƙara faruwa? Saboda shi ba Allah ba ne. Eh? Kaga sai aka ƙara me? Shiga aka ƙara yi ko? Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Allah ka kawo mana sauƙi. Abin da ake fama da shi na tsanance-tsanance na rayuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya mana mafita. Allah ya kawo mana sauƙi. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.